Hello? Yes, Inspector Kalla on the line. What? Shikenan, Sergeant. Thank you so much. Good job. Ku da office yanzu yanzu. Yes. Jigo. Barista, waɗannan takaddun su suke tabbatar mana da cewa mutum ɗaya ne ya kashe matarka da sauran matasa. Amma kuma shin abin tambaya shine, shi menene dangantakarsa da matarka da kuma sauran wayancan matasa da ya kashe? Me yasa ya kashe su? Kuma me yasa yake ajiye alamar shaida ta jigo?
Allah wai, ko ma waye dalilinsa, alhakin ku ne, dole ne ku nemo shi dan ya zo ya karɓi hukunci daidai da abin da ya aikata. Yarinya bata ji ba bata gani ba, ya kashe ta.
Ka yi haƙuri, barista. Hukuma za ta iyakacin bakin ƙoƙarinta ta ga cewa ta tsananta bincike har ta gano me dalilin da yasa ya aikata wannan abu.
Damun burina ya shiga hannu, kuma ya shiga hannu. Abin da nake so kawai, ko hukumar ku ta tsaya ko hukumar ku ta tsaya ba, ni zan tsaya gwargwadon iko dan na gani an mata adalci.
Ina yi maka jaje na mutuwar matarka. Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama.
Wai me yasa kullum kake yawo da abin sallah da carbi?
Zainab, kin san a rayuwata ba abin da na fi daraja ba irin lokacin sallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbansa cewa lokacin da ya fi komai muhimmanci sallah akan lokaci.
Haka ne, shi yasa nake ƙara son ka wallahi.
Ni ma Zainab, ai a kullum soyayya ki ƙara shiga raina take. Amma sai dai hanzari ba gudu ba Zainab. Gashi ina son ki, gashi mun shaku da junanmu.
Haka ne. Amma ai komai ya zafi maganinsa Allah. Musa Allah a lamarin, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi.
Amma Zainab, yau ko gobe za a iya cewa in fito a gidanku. Ni kuma Zainab ban da komai. Shine abin da yake ɗaga mu hankali, Zainab.
Kar ka damu.
Insha Allah ba za mu rabu da kai ba. Ai dole in maka uzuri tunda kai ma kayan mu. Ya za a yi kai ka jira ni, ni ban jira ka ba? Kar ka damu. In Allah da Allah zai warware mana. Kuma ko za ka ci da ni ko ba za ka ci da ni ba, ni kai nake so kuma zan zauna da kai. Don haka kar ka damu.
Amma Zainab, ina so in tambaye ki, kin ɗan alƙawarin cewa duk rintsi duk wuya ba za ki rabu da ni ba?
Na yi alkawari zan riƙe ka ƙamƙam a zuciyata.
To shikenan Zainab, Allah ya wuce mana gaba.
Amin, na gode.
Abokina, na ga gaba ɗaya ka ta'allaka akan yarinyar nan, kuma ni na yi iya nazari na, ba na jin yarinyar nan za ta yadda da buƙatar mu ba.
Saboda me yasa?
To, abin da ya sa dai na jima ina bibiyar yarinyar nan, kuma na fuskanci na ga tana da wani saurayi, kuma na fuskanci tana mugun sansa.
Yana da kuɗi ne? Bai da ko sisi?
Bai da wani kuɗi, kawai dai ustaz ne dai gaskiya.
Hawa malam. To rushe shi wannan cikin sakanni ne. Ustaz.
Allah aboki.
Allah.
Amma da zan fi kowa farin ciki, saboda na jima da tamawa yarinyar nan.
To ka bani lokaci.
Allah.
Za a kwashi harka ai.
Amma da daga lokacin da ka abin nan ko, wallahi na gama sallama ma.
To ko ƙaramin lissafi kake ne? Ai mu tarin lissafin muke yi babba ai. Shi yasa.
Na da al'amarin ka. Allah sa mu dace dai kawai.
To ai ƙaramin shiri kai, mu kun babba muke yi. Shi isa.
Allah.
Saurara ka gani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay. Bismillah. Bismillah. Da Allah kai ne Malam Safiyanu ko? Alhamdulillah. Da Allah Malam Safiyanu, mun zo neman wata alfarma ne a wurinka. Abokina ne ya ga wata yarinya Zainab, sai je na santa, sai aka gaya mana cewar kai ne saurayinta. Shi da ganinta ma ya gama shirya komai ma, shi so yake ma ya aure ta nan ba da jimawa ba. To sai na ga bai kamata mu je mu tunkare ta kai tsaye, kai ba mu zo mun same ka ba, don mu nemi alfarmarka, ka yi haƙuri ka bar mana ita. Shi ne abin da ya kawo.
To a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba. Kuma ma da kake wannan magana cewa abokinka ya ga Zainab yana ni laifin me Zainab ta mun da zan rabu da ita? Sai dai idan kuna ganin za ku iya ku je ku gwada jarabawa, idan ta karɓi soyayyar ku alhamdulillah, amma ni a zahirin gaskiya ba zan iya rabuwa da Zainab ba.
Ok, to ne yanzu ya kake so ne da soyayyar tawa kenan?
Ah, wannan kuma kai ka san yadda za ka yi, amma na ba ku dama ku je ku gwada, idan ta karɓi soyayyar ku shikenan. Amma ni dai gaskiya ba zan iya rabuwa da ita ba, tunda ba wani laifi ta ba, kuma mun daɗe, baka san tsawon shekaru nawa muka yi muka daɗe muna son junanmu ne da ita.
Ok, haka kace kenan.
Haka ne.
To, ba za mu jama ba.
Ba damuwa.
To dama mu mun zo ne domin mu fita haƙinka, mu faɗa maka, saboda kar ka ga haka kawai muna zuwa, mai bi wani lokacin zaka iya ganin mu ka ji ba daɗi a ranka. Amma yanzu koda kuma Allah Ubangiji ya sa mun je ta amince, to kaga ba za ka gan mu ka ga bakin mu koda a hanya ba. Wannan shine dalilin mu. In ya so abokina kai zo mu je.
Mun gode.
Salamu alaikum.
Amin wa
alaikum salam.
Sannu.
Yawwa mata.
Yawwa. Sai dai kuma ban gane ku.
Eh, gaskiya ne, ba za ki gane mu ba. To amma kwana biyu da suka wuce mun ganki, har ma mun biyo ki, sai muka ga nan na gidanku. Wannan dai abokina ne, kuma magana ta gaskiya tun lokacin da muka ganki ya kasa sukuni, ya kasa yin komai, zuciya tana ta tiri-tiri.
Gaskiya ne.
Ba bacci, ba cin abinci, kullum tunanin ki yake. To sai daga abin yayi yawa, domin shi amma yadda ya abin nan, in ma kin amince yanzu ne aure ne kawai, nan da ba jima ba za a yi shi, saboda ya gaya kowa a danginsu. Shi.
Shine nace to ya kamata mu zo mu sanar da ke, domin ba zai iyo abu ya taga cin shi har ya zama mai wani matsala ba, saboda da abokin da ya wuce shi. To amma dai gashi gashi, don aka ce waƙa a baki mai ita tafi daɗi.
Ban tari numfashinku ba. Gaskiya ni da wanda nake so. Kuma har an riga an gama magana a gida.
To amma eh, na sani baki san waye ni ba gaskiya. Amma ya kamata duk abin da za ka yi karkai saurin yanke hukunci ko? Ka ba a hankula. Wani magana an bayar ai tunda ba aure aka daura ba, ya ji wannan magana a gefe kawai. Tunda baki san alkhairin da na zo miki da shi ba.
Alheri har yafi wanda ya mun. Tun ba yanzu ba yake ɗawainiya da ni. Duk wata takama da nake da shi, duk a ƙarƙashinsa nake samu. Ka ce wani ka zo min da wani alheri. Gaskiya ni ba zan iya cin amanarsa.
Ai ba cin amana ba ne. Kin san an ce Bahaushe yana cewa wai matan mutum kabarinsa, haka ne? Za a yi yawa tun da aka haife kama wani ya zo yana taima ɗawainiya, rana ɗaya mijin kuma ya zo. Shikenan kawai an wuce.
Hajiya.
Alhaji.
Zan baki shawara. Ki dube ke da kike. Ki dubi yadda kike. Kin san wannan kuwa? To billahi lazi tun da ya ce yana son ki, ni na ji a raina daɗin yanzu Allah ne san saboda me? Saboda idan kika auri wannan, to billahi lazi ba ke ba takaici. Saboda duk iyaye da zai riƙe ki da amana, kuma hutu dai ba wani abu ba. Hutu dai ba wani abu ba, na son wannan damar ta wuce ki, domin wanda take ganin sa baki san shi ba ne. Domin inda kin san shi ba ki zo da wannan magana ba. Ki bar maganar wani ko nawa ya kashe miki, je ki zauna ki list. Kar ma ya ce kin cuce shi. Je zauna ki list, za a biya shi komai a dora mai da riba. Yauwa, wannan shine dai magana da nake so in ga miki, ki list din sai a biya shi. Kuma ke ba ki sani, ke ba mata talaka bace fa. Wallahi ki dobe ki sama da ƙasa, ke ba mata talaka bace. Eh.
Na san gayan da take so ai. Ba Safiyan nan mai yawan fama da carbi da sallaya da waye.
Shi dai.
To ai gidan da suke ciki ma gidanmu ne. Don kuma kuna so ni zan iya tashin, za a iya tashin su kawai ku koma can.
Wai kai nufin nan da muka yi muka same gidan Alhaji ne?
Eh mana, gidan Alhaji da za su iya koma can, kina so koma. Kar ki damu kanki fa.
Alhaji yayi nisa.
Eh.
Alhaji yayi nisa. To kaga rabin gidan layin nan ma, rabin layin nan ma gidajensa ne kenan hagu da amma ai ban taba sani ni na ta ma gidan sassa fiyanan ne na.
Kai ba A'a ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawai ba wani tunani, aiki yanke shawara kan.
A biya musu har shekara ɗaya su tashi abin da ya kashe mata.
Shikenan ba.
Ba komai, zan yi shawara. In ya so in kwana biyu sai ku dawo.
Kina da rabo kenan.
Eh, kar ba ki ja tunanin ne ya tsawo ba kin san.
Billahi tana da rabo.
Eh, gaskiya ne to amma.
Alƙur'an in dai kaji an ce je ka zauna za a yi tani gobe ka dawo ka karɓu. Mun gode hajiya.
To shikenan.
Wallahi kina da rabo.
Sai mun zo din, amma dai ya kamata a ce kin dan ba mu lokaci kusa kusa saboda in samu in fara bacci. Kai ka sani.
Wannan gaskiya ne, domin kwana biyu ba na samun neman abin da nake so saboda rashin baccinka.
Eh ba.
Ba matsala, ko jibi jibin nan ma sai ku dawo.
Alhamdulillah.
To ba damuwa, na gode.
Na gode, ku gaida gida.
To.
Sai an jima.
Yawwa, sai mun yi magana.
Yawwa, na gode. Yawwa.
Kana da hadarin sanawa?
Ba dole ba.
Wato abokina, a bisa dukkan alamu fa yarinyar nan ta faɗa.
Kai. Ai sai na kalli cikin idanta ma. Tani ta yi ciki.
Gaskiya ne. Amma fa ka san me yake faruwa?
A.
Wato fa ka riga ni ne. Tun lokacin da muka fara ganin yarinyar nan zuciya take burga hurhudu bugawa.
Allah aboki. Allah aboki. To kai da kaya ai duk mallaka wuya.
Ah, Allah.
A to ai duk ɗaya ne au.
Shi yasa fa nake son ka duk cikin abokanmu na fuji da kai. Saboda kai ba kumbiya kumbiya ba ɓoye ɓoye.
To me a ciki?
Sannan ko ba mugunta. Dan wannan ba mugunta.
Eh.
To yanzu da yake cewa zuwa na biyu za a yi bala'i.
A to ai sai zama zuwa na biyun ma.
Zuwa na biyu me ya kamata a yi? Allah.
A.
Wai kana nufin sai mai kai kenan?
Sai kwata.
Ranar da nake jira kenan a rayuwa. Gaskiya ne. To yanzu to shikenan dai.
Eh.
Shikenan dai.
Sai ma ranar.
Kai mutumin nan.
A.
Na fa koka fa.
Dole ne.
Billahi da zai na koka. Na gama bi.
Ke ni fa bari na gaya miki, ni dama wannan Safiyanin ba kwanta min ne ba. Sai ka ga mutum kullum da carbi da duma a hannunsa, sai ka ce wani malam Shehu. Ina gaskiya lamarin shi akwai sake.
Ai ba wai na sake ba ne. Ni wallahi tausayinsa nake ji. Kuma na ga shi ma yana so na, ba ni kaɗai nake son shi ba.
Tausayi? Tausayi fa kika ce?
Har yanzu an gaya miki soyayya tausaya mata ake yi? Ke bar fa na gaya miki. Yanzu an daina wani soyayya ta gaskiya. Wallahi ko shi ya samu wannan damu guduwa zai ya barki.
Haba Ummi, duk irin hidimar da ya yi da ni sannan ki ce in ya samu dama? Ai gani nake in ya samu dama lokacin ne za mu buɗe sabon babin soyayya ne da shi.
So shikenan, ni yanzu shawarar da zan baki ita ce ki so ɗan Alhaji, ki tsaya ki dangwali arziki. Idan kuma kin ki, ni ba ruwana, wannan shawara ce na baki, in ki ɗauka miki ɗauka wani sai an jima kawai ni na tafi.
Ba komai. Na gode. Ki gaida gida.
Shikenan, gida zai je.
Na amince.
Gaskiya ne.
To ya za a tabbatar da cewa kin amince yan mata?
Ai da ban amince ba, ba zan fito na same ku a wajen nan.
To gaskiya na ji daɗi sosai da wannan amincewa da kika yi.
Gaskiya ne.
Kuma dama mun yi magana ɗan Alhaji tun kafin mu zo da gida cewar akwai wani ɗan ƙwarya ƙwaryan fati da muka haɗa miki saboda a ɗan raƙashe saboda wannan dama da muka samu ta abokinmu, sai ma ranar da kawai duk abin da zan ce ma kawai sai ranar.
Kar ka sa na bata wayan nan.
To dama waya ita ta ce.
Allah.
Ai tun da gyara ma aka ɗauko mata waya, ka bata kaya ta Ai ba a wallahi mun ganki a network.
kawai. Gashi. Dole ne ai.
Wallahi sai mun ganki.
Ya za ke zama ba waya a hannunki?
Sai mun ganki a network. Salfin ki lafiya lau.
Sai dai ba mu zo da kuɗi ba, ga wannan kiya ɗan.
Kati za ta sa.
Kati kiya.
Sa kati. Si data. Karɓi si data. Saboda yanzu ma mun tarar da wasu almajirai ne a nan, sai Alhaji dan musu rabon kuɗin, to wannan ina tunanin ya rage dai, gashi nan dai. Ki sa abin nan in ya so. Akwai hotel da muka yi magana, ka ce in muka zo ta zaɓa.
A yanzu ita ta zaɓa. Ki zaɓi kawai duk inda kike so za a yi fatin nan. Sai ki dan samo ƴan ƙawayen ki ki haɗo wanda ya kamata ko?
A'a, ba zan kawo ƙawa ba, ta je ta musu naci.
Kai ɗin ne fa ka haɗu.
To ai
ga wanka ga kuɗi Alhaji.
Kai kana tunanin akwai macen da za ta ganka ta barka?
Ka dai ji magana.
To ai fati dole kuma kin ga a zuwa ɗan.
A'a, kar ku damu, ba ka bani waya ba, zan kira in sanar da kai.
Yawwa.
To ba damuwa, sai mun yi magana.
Mu ganki a sama. Eh, ki ta yi selfie kina ta turo mai. Eh, kar ki damu. Yau za mu wuce.
Na gode.
Zainab, bai haka kuma su waye waɗannan?
Kawai wasu ne. Menene?
Kafin ki san su, ni na fara sanin su domin guri na suka fara zuwa. Kuma ni na ba su dama cewa su zo wajen ki, dan ban yi tunanin cewa har za ki ba su dama haka ba. Amma Zainab, sai gashi abin kunya, har waya ake ɗauka ana baki. Kina ce musu wai za ku haɗa wurin fati, wurin kaza kaza kaza.
Ka ga Safiyanu, ba fa zai yi ka zo kana wani mun tambayoyi ba. Ka gane ai, ni sai yanzu ma na gane wallahi san ba mu dace da kai ba. Don haka ma ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya ba.
Zainab, kin san abin da yake faɗa kuwa? Ni da ke jiga ce mun fa duk rintsi duk wuya muna tare. Sai gashi yanzu tun tafiya ba ta yi tafiya ba, ki fara faɗan irin waɗannan maganganun marasa daɗin ji.
Ai na biya ka haƙƙin soyayya. Kar ka manta Safiyanu, safe, rana, dare, duk irin zafin yanayi zan fito in saurare ka. Haka duk irin sauro zan fito in ɓata dare, in ɓata lokaci na, kai ma ka ɓata naka. Ai a tunanina na sallame ka. Shike ni aure zan yi, gaskiya ba zan iya jiran ka ba.
To shikenan Zainab, na yadda. Zan je in sai da wannan filin nawa, in ya so sai in zo mu yi magana wurin ko?
To in ka sai da fili yau, gobe me za mu ci? Kai kullum kana yawo da carbi da dudduma, to carbin za mu ci komi? Gaskiya kaga kai din ne fa ba zan aura ba Safiyanu.
To Zainab, ina alƙawarin duk rintsi duk wuya da kika ce muna tare?
Kai ka san wani iya wuya, lokacin ina Tamil ne, yanzu ko ina Kashmir, don haka sai an jima.
Maganar gaskiya, hankali na a tashe ki tunda na ji wannan labarin. Waye wannan?
Babu wanda ya san waye shi. Amma a cikin mu waye san wanda ake kira da suna Jigo?
Jigo kuma?
Yes, Jigo.
Jigo.
Ni ban san ma'anar kalmar ba ma.
Jigo a Hausa tana nufin dalilin aikata wani abu. Shi ake kira da jigo.
Kaga da Allah. Ba mun zo nan garin ko kuma mun zauna a nan wurin don mu karanta Hausa bane. Yawwa, rayuwar mu tana cikin haɗari. Yawwa, ya mun zo muna cikin wannan masifa, muna cikin wannan tashin hankalin, ku riƙa mana wani magana jigo jigo.
Kaga abokina, kalmar nan tana da alaka da hadarin da kake ciki. Sannan ta yana da muhimmanci a gare ka. Ko zai sa ka tana da wani abu da zai taimaka wa hukuma wajen bincike. Ko?
Haka ne. Yanzu ina Jafar yake? Na tabbata zai iya sanin wani abu akai.
Ke? Jafar mun yi waya da shi kafin zo tun ina gida, amma zai zo ya same ni.
A kai, ba mu da lokacin jiran shi. An shi wayan nan kawai ka kira shi.
Wa ka kira shi da Allah, wanda irin masifa muka jefa kanmu haka. Sauri kira shi da Allah.
Hello? Hello, Jafar, kana ji na? Hello?
Ha? To mu je mu same shi mana.
Zauna da shi. Mai bi makashin yana kewaye da mu a area nan. Idan muka je muka same shi zai iya ɗaukan haske. Saboda haka rabu da shi kawai. Ni na sa ma a kawo mana abin sha. Ko dan ni fa tunda abin da ya faru bana iya ci, bana iya shan kawai haka haka dai nake rayuwa ta saka.
Ko bacci bana iya wani.
Wannan duk takardu ne da muka samu a cikin wannan victims ɗin da ya faru. Saboda haka kuna ku a ina ya faru?
Ranka yaɗe, wannan shine mutum na uku fa da aka shi a cikin abokanmu. Dan Allah ranka yaɗe, a taimaka a kama shi.
Aikinmu ne haka, amma abin da nake so da ku, ku kwantar da hankalinku, za mu kama shi.
Haba ranka daɗe, ta yaya hankalinmu zai kwanta? Bin mu fa ake ɗaya bayan ɗaya ana kashewa. Wallahi yallaɓai, rayuwar mu tana cikin haɗari. Dan Allah ku taimaka mana. Ku taimaka mana ku kawo mana ƙarshen wannan masifar. Dan Allah ku taimaka mana.
Abin da ya sa na ce kwantar da hankalinku, za mu haɗa ku da jami'an tsaronmu na fararen kaya. Za su riƙa bin ku duk inda kuke shiga.
Yanzu ne hankalinmu zai kwanta ranka yaɗe. To amma har gida suke bin mu ko?
Kai dai kada ka damu. Aiki na hannunmu. Ku dai ku zuba ido ku bar wa sarautan Allah komai.
Mun gode yallaɓai. Amma dan Allah a taimaka, dan Allah yallaɓai.
Kada ku Kwantar da hankali.
A matsanta dan Allah.
Kada ka damu. Ai babu abin da ya fi ƙarfin hukuma.
Mun gode, sai an jima.
All right. Barista, waye Bashir?
Bashir. Tabbas, Bashir shine suspect number one wanda ya fi kowa alaƙa da wannan al'amarin.
Ta yaya za mu kama Bashir? A ina yake yanzu Bashir ɗin?
Ranka yaɗe, babu abin da naga za a yi yanzu illa kawai mu tafi gidan shi.
Inspector, ya kamata mu shiga yanzu.